Hadisi na 311. Wa an Abi Huraira, ya kamata mu gane duk inda aka yi an, to ba za mu yi abu ba, sai dai mu abi.
Na. Na.
Duk inda aka yi an, Yawa zai yi kisra ne kawai.
Zai kisra.
Wani Abi Huraira ta rabi, ka san dai fasara Hurairan ba shi muke nema ba yanzu.
Gaskiya ne.
Ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kasance ya qara'u, yana yin karatu fi salatil fajari, a sallar asuba, yawmal juma'a, ranar juma'a, surar da yake karantawa alif lam mim tanzilu suratul sajada.
An dai dawo.
Hiya allati ya qara'u wai.
Na.
To kuma wa halte alal insani ko hal ata alal insani, kuma yana karanta ta.
Na.
To amma fa ku gane shi fa Qur'ani ta fa qara umma ta yasara.
To mala ina ji sura ba sa karanta kuma wannan surorin ɗin nan.
Eh, to ai koyin ne ba ku fara da annabi, mu muna yi da shi insha Allah.
Eh, mu kansu.
Sai ce wali Dabarani, a ɓangaren ruwayar Dabarani, min hadisi Ibn Mas'ud, daga hadisin Ibn Mas'ud, yudimu zalika, yana dawwama a haka din. To kai ba hana ka dawwama.
Dimun da'imu.
Yi mana.
To da
Dimun din ai haka ne.
To eh,
Dindindin yana yin haka.
To.
To ga hadisin da nake so a lura da shi. Wa an Huzaifa radiyallahu anhu qal sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na yi sallah tare da annabi, fama marrat bihi ayatun rahama, babu wata aya ta rahama da zai wuce, da za ta wuce cikin karatun annabi, illa wa kafa, sai annabi ya ci birki inda ha wajen wannan aya, sa'alu, yana buƙatar hidimominsa,
To.
yana roƙon Allah hidimominsa.
To.
Ka kalli karatun nan a sallar yanzu in na zo na ce rabbana atina fid dunya hasana, sai in tsaya, to Allah ni dai gidana rubabbe ne, Allah ba ni da mota, yi in lissafo in wuce.
Sallah malam.
Haka sallar take. Ana yi
Kai.
ana a yanzu ba ka ce sallaitu ko ba ka ce ba?
Kagan kana da
To wai da ake kalubalanta ka kai baka aiki da wani abun, wa ka gaina haka?
Malam mutanen nan.
To illa wa kafa inda yas'alu ko wala ayatul azab wala ayatu azabin, kuma ba wata aya ta azaba illa ta'awwaza biya min hako, sai ya tsaya ya nemi tsari.
Kai. Na. Na.
To Allah sai ya ci birki a wajen. Aka raja hulkamsa, mutum biyar shehunai suka fitar da shi. Wa hasanahu Tirmizi, Tirmizi ya kyautata hadisin. Saura mai aiki. Sai ce wa an ibn Abbasin ko da radiyallahu anhuma qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ala wa inni, ku kalli wannan hadisin da kyau da Allah.
Ni kuma eh liman.
Yace wa inni, ko akwai wa'un ko inni kawai ce ne?
Na'am.
Wa inni nuhitu, aka ce annabi ya ce an hana ni an akara alqur'ana, in karanta qur'ani raki'an sanda na kama gwiwa, au sajidan ko sanda na kai goshi ƙasa.
Za a yi malam.
Ba za a yi. Ina hanin?
Kai.
Ta kai utul ma uhiya ilayka minal kitabi aw min karijil kitabi.
To ai malam wai me za a karanta misali?
Kuma suna rabano.
Yanzu za ka ji, ku yi shiru abin da za a karanta.
Eh.
Ba dai an hana annabi karanta Qur'ani a wurin ba?
Eh.
To saurari za ka ji. Sai ce fa amar ruku'u, amma a wajen kama gwiwa, fa azimu fihi rabba, ku girmama Allah ta wata fuska ba da Qur'ani ba.
Kai.
Wa masujudu, wajen sujada kuma fajtahidu, kowa yayi ƙoƙari fi du'a, wajen addu'a, duk kowa ya ɗebo addu'ar da ya ga zai iya. Amma dai kaka ɗebo Qur'ani.
Kai.
Ku kalli makaratun nan na ƙin Allah.
Malam akwai wannan yahudanci a wajen.
Ala inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajidan. Wai fajtahidu, akwai inda Allah ya ce kai ƙoƙari kawai abin da haka dama a addini? Ba doka. Kowa a nan akwai inda kake da yancin kai zaka zaɓi abin da zaka yi addini. Gashi ko mun zo gurin. Sai ya ce faƙamna an yustajaba lakum, in ma kai haka faƙamna, yanzu yanzu za a amsa muku addu'a. Ka ji ba ka ƙi Qur'ani, ka ƙi Qur'ani ko ce yanzu yanzu faƙamna, yanzu yanzu za a karɓa muku addu'a.
Rashin karatun dai ya fi. Kai.
Da Allah walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha.
Fada uhu biha.
A ina ake samun asma'ul husna kuma?
Qur'ani.
Tun zo hadisin ka je guda biyun nan kai ta nazarin su dan Allah ka gani.
Kai.
An hana Qur'ani, an hana annabi karanta Qur'ani.
Amma da yana hadisin ma ni na tsaya na riƙe shi.
Eh, yana da kyau. Fas a wannan ba aya bace, wa ce ka karanto ta? Wa an Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi ruku'ihi wa sujudihi, yana faɗin wani abu a ruku'unsa da sujjadarsa, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghafirli, haka yake faɗa. Muttafaqun alai, an yarjejeniya akan hadisin.
Wannan ya isa.
Ya isa? To masha Allah.
Na ga wannan ga da yawa.
Ne na gaban dogo ne.
Allah saka alheri.
Amma fa.